Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 76. Amir ya jinjina kai a hankali yana mai furta, "Wannan gaskiya ne, Allah ya yafe mu gaba ɗaya." Asad ya amsa da amin kafin ya ƙara da, "Duk da haka dai bata ɓaci ba, wannan rikodin ɗin babbar shaida ce da yake nuna cewa Jaja yana aiki tare da Danja, sannan shi ya ba da umarnin a kashe Malika. Sosai wannan rikodin ɗin zai kama mana Jaja. Bai da wani zaɓi illa ya miƙa wuya ya tona asirin su Danja da abokan harƙallarsu." Ya miƙa Amir hannu suka yi musabiya yana faɗin, "Thank you so much, barista. Na gode da ka zaɓi bin bayan gaskiya." Amir ya jinjina kai ce, "A koda yaushe mu abokan aiki ne. Ku binciko gaskiya, mu kuma mu bi bayan gaskiya a kotu." Suka murmusa a tare kafin Amir ya dubi Asad ya ce, "Mu'azzam fa? Ina buƙatar ganin sa in nemi yafiyarsa. In kuma sanar da shi yana da goyon bayana akan ko menene." Asad ya murmushi wanda da gani na ƙarfin hali ne. Kafin ya ce, "Karka damu, za ku haɗu ne idan al'amura suka daidaita. Mun gode sosai da wannan gudunmawa da ka bayar." Amir ya kuma jinjina masa kai kafin ya ce, "To detective, ni zan wuce, sai mun sake magana." Asad ya kuma masa godiya haɗi da masa rakiya har wajen motarsa, kafin suka kuma yin sallama bayan sun yi musayar namba waya. Bayan Asad ya dawo cikin ofishinsa ya tsare Jaja da idanu, ya yi gyaran murya ya ce, "Kafin a tafi da kai gidan yari, zai fi kyau ka sanar da mu inda za mu samu Danja da kuma boss ɗinku da kuke wa aiki. Kaga sai a haɗe ku gaba ɗaya ku tafi, kai kana gadon sama, su kuma suna daga ƙasanka. Ina sauraron ka Jaja, fara magana." Jaja ya masa ƙuri, sai kuma ya murmusa ya ce, "Ina abokin naka yake? Ko dai ya ɗauki shawara ta ne ya tafi domin ya huta?" Ya ƙara shi yana dariya. Asad ya tsime sosai wannan karan. Ya motsa da fuskarsa kusa da ta Jaja. "Ka daina wannan wasan yaran Jaja. Ya kamata ka fahimci cewa game ɗinka ya ƙare. Ko dai ka fallasa abokan harƙallar ku, ku tafi prison tare, ko kuma ka tafi kai kaɗai." Jaja ya katse shi da faɗin, "Duk wannan zargin iska ne Mr. Detective. Baka da wata ƙwaƙƙwarar hujja cewa ni da Danja muna da alaƙa. Kuma da taimakon lauya mai kyau, ba zan kwashe wasu shekaru masu tsawo a gidan yari ba. So ka daina ɓata ma kanka lokaci, ka bi sahun abokinka ka je ka huta." Ya ƙarashe da wani mugun murmushi akan fuskarsa. Asad ya tsare shi da idanu, sannan ya miƙa ma Jabir abokin aikinsa da ke tsaye riƙe da rikoda hannu. Take Jabir ya miƙa masa. Asad ya ci gaba da faɗin, "Baka ganin kayi sokanci kuwa?" Ya yi magana yana maida mashi murmushin shi. Sannan ya ci gaba da faɗin, "Ko da na kunna maka wannan kaji? Shin za ka sake masa cewa kai da Danja kuna aiki tare?" Ya faɗa daidai sanda ya danna rikodin ɗin. Lokaci guda muryar Malika ta bayyana. Tiriyan tiriyan take karanto komai, haɗi da kama sunan Danja da kuma Jaja. Ɗib, Asad ya kashe bayan sun gama saurara. Kana ya kuma gyara zama. Ya ɗan lankwasa kansa kaɗan yana duban Jaja, da yanda gumi yake ta tsatsafo masa. Ya jinjina kai yana furta, "Gobe za a fara gudanar da zama a kanka Jaja. Idan kana da wayo, ba za ka bari a yanke maka hukunci kai kaɗai ba a matsayin mai laifi. Don sanin kanka ne a matsayinka na jami'in tsaro, hukuncinka sai ya fi nasu. To akan me za ka ci gaba da kare su bayan mun riga da mun gama haɗa duk wata shaida a kanka? Kar ka mance akwai Yusuf, shi ma kuma zai ba da shaida a kanka. Jaja, baka da sauran mafita. Ka kami iya wuya a cikin kes ɗin nan. Don haka a karo na farko a rayuwarka, ka yi abin da ya dace." Ya ƙara shi idanunsa ƙur a kan Jaja. Jaja ya soma jinjina kai a hankali yana sakin huci, lokaci guda ke furta, "Shi kenan, naji, zan yi magana." Asad ya yi wani murmushin cin nasara, lokaci guda ke furta, "Ina sauraron ka, ka fara magana, ka sanar da ni waye boss ɗinku, ina nufin Bat, sannan ka sanar da ni inda za mu samu Danja." Jaja ya dube shi, sai kuma ya girgiza kai ce, "Danja kamar walƙiya yake. Idan yanzu ka gan shi a nan, an jima za ka neme shi ne ka rasa. Ni kaina ba zan iya ce maka ga maɓoyar Danja ba. Zai matuƙar wuya ka kama Danja da bayanan fatar baki. Kamar dai yadda sunansa yake, yana da matuƙar haɗari." Asad ya jinjina kai kaɗan kafin ya ce, "Waye boss ɗinku? Wa kuke wa aiki?" Wannan karan murmushi Jaja ya yi kafin ya ce, "Ba ni da wani boss da ya wuce Danja. Bat da kuke ji ina faɗi ba kowa bane face Danja. Bat da Danja abu ɗaya ne. Bat shine Danja. Dan duk wayar da nake da Danja nake yi, kuma Danja nake wa aiki. Idan Danja yana da wani boss a sama, to zan iya maka rantsuwa ban san wannan boss ɗin ba. Danja shine boss ɗina, kuma shine Bat ɗin da nake faɗi. Dan mu ɓatar da kamanni ni da shi, ya bani suna na kira shi da Bat. Danja shine Bat. Babu wani boss da na sani bayan Danja. Duk wasu ayyuka Danja nake yi wa." Shiru Asad yana mai furzar da huci kaɗan, lokaci guda yake jinjina kai yana duban Jaja.
Kana so ka ce min duk neman bat da muke Danja shine bat? Jaja ya jinjina kai a hankali. Idan Danja yana da wani boss, to ni zan iya maka rantsuwa ban fasan shi ba. Ni Danja kawai nake wa aiki, bayan shi ba kowa. Danja shine boss ɗina. Yanzu ka gamsu, detective? Hassan ya kuma yin shiru yana fizar da huci, lokaci guda yana buga yatsunsa akan tebur ɗin. Ina fatan iyakacin gaskiyarka kenan. Lokaci guda ya miƙe yana ba da umarnin a mai da Jaja cikin cell. Shi ya mamance da Musaddiq yana tsare a headquarters ɗin. Hakan yasa bai bi ta kan kowa ba. Ya fice yana neman layin Mu'azzam don ya damu ya san halin da yake ciki. Sai dai samoyar Mu'azzam ɗin ba ta shiga. A ɓangaren Mu'azzam ko bai zace ko ina ba, sai Ibrahim Babangida Way, Wuse, inda ya sauka a masallacin Alnur. Sanda ya isa ana kiraye-kirayen sallar la'asar. Hakan ya sa shi ma ya gudanar da tasa alaular, ya bi sahun masu bin jam'i. Suka sallaci sallar la'asar. Ko da aka yi sallama bai fita daga masallacin ba, Alkur'ani mai tsarki ya ɗauka ya koma can wata kwana daga cikin masallacin yana karantawa. Take ya ji nutsuwa haɗi da salama sun ziyarci zuciyarsa. Tabbas babu maganin cutar zuciya da ya wuce Alkur'ani. Dan shi Alkur'ani waraka ne ga kowace irin cuta, sannan zuciya tana samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Sosai ya jima yana karanta maganganun mahaliccinsa, yana kuma samun daidaituwar zuciya. Yayin da tsananin kunci da tashin hankali da damuwar da yake ciki suke gushewa sannu a hankali. Bayan ya rufe Ƙur'anin ma bai bar masallacin ba, zikiri ya dinga yana tsarkake Allah tare da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. A haka har aka soma kiraye-kirayen sallar magariba. Suka gabatar da sallar magariba, daga bisani imam ya gudanar da karatu tsakanin sallar magariba zuwa isha. Komai tare da Mu'azzam akai har sai bayan sallar isha kafin ya miƙe fito daga masallacin, yana jin zuciyarsa wasai. Nan ya ciro wayarsa da ke cikin aljihu da ya kashe ta gaba ɗaya tun sanda ya shiga masallacin. Ya kunna ya nemo layin Anti Larai. Misalin ƙarfe 10 na dare Umma ta yi masa sallama ta shige ta kwanta, don ba ta fiye wuce ƙarfe 10 ba ta yi bacci ba, saboda akasarin lokuta takan tashi cikin dare ta yi nafulfuli. Sa'ashir ma tuni sun yi bacci. Sai dai mamaki ya cika Sadiya, ganin Anti Larai ta kai su nata ɗakin sun kwanta a can, sannan nasu ɗakin sai wani gyara na musamman take masa. Dama kamar ɗakin baƙi ne, yana gefen falo ne, baya cikin korido, inda ɗakin Umma da Anti Larai suke. Ita dai Sadiya sai kallon Anti Larai take tana kaiwa da komowa. Hatta zanin gado ma sabo ta ɗauko ta shimfiɗa. Kuma da ta ce ta bari ta yi mata gyaran sai ta ce a'a, ta yi zamanta. Don tun da ta zo gidan ba wani aiki take barin ta yi ba, har sai Umma ta saka baki kafin ta sakar mata wani aikin. Shi ma ɗin sai dai ƙananan aiki. Da haka ta rafka tagumi tana ta kallon yadda Anti Larai take kaiwa da komowa. Ta saka turaren ƙuna cikin bona, ta tattale ɗakin tas, duk da dama da gyaransa, sai dai abinka da yaro, kana gyarawa ne suna ɓatawa. Can dai ta gaji da gani, ta ce, "Anti waya na ga kin kai su Ashir ɗakin mu. Mu ɗin ina za mu kwana? Sannan su waye za su kwana a nasu ɗakin?" Anti Larai ta ce, "Ke ce za ki kwana a nasu ɗakin, ni kuma Umma zan taya kwana. Su Ashir kuma za su kwana a namu ɗakin." Sadiya ta saki baki tana dubanta, ganin da gaske take magana. Ta yi raurau da idanu ta ce, "Tab, anti ni ce zan kwana a wannan ɗakin ni kaɗai? Ɗakin da kamar falo yake? Ai gwara kawai na kwana a falon ma da na kwana a wannan ɗakin, don ni wallahi tsoro nake. Sai dai na bi ku ɗakin Umma mu kwana gaba ɗayan mu." Anti Larai ta ce, "Mu ba mu gayyace ki ba, ba ma kwana ɗaki ɗaya da masu tumbi." Sadiya ta kuma yin raurau da idanu, don ita har mancewa take ma tana da wani ciki, don ba wata wahala yake bata ba, kamar ba cikin fari ba. Babu amai, babu ƙananan ciwo, babu komai, sai cin abinci da take akai-akai, don sosai cin abincinta ya ƙaru, har cikin dare ma neman abinci take. Anti Larai ko sai ta zolayarta tana faɗin wai manomi za ta haifo. Mu'azzam ma ya san acici ne, shi yasa ya cika su da kayan maƙulashe. Sadiya dai bata cewa komai, don ko sunansa bata son a ambata, saboda mugun fushi take da shi. Bayan abin da ya mata bai bi ta kanta ba, bai ko waiwaye ta ba, ya je can ya tare a wajen Safina ya mance da ita. Ƙila ma Safina ta koma gidan ne, ita kuma ya barta a nan, kamar da yadda Safinan ta ce gidanta kamar gidan aro ne a wajenta, za ta tabbatar ta fita ta bar mata gida. Sauran kawar da tunanin tai tana kuma mamakin Anti Lare da ke cewa wai ita kaɗai za ta kwana a ɗakin. Ta kuma yin raurau da idanu, za ta yi magana kenan suka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Sadiya ta dubi Anti Lare fuskarta da alamun tsoro. "Anti, baƙin dare? Wa ke ƙwanƙwasa ƙofa? Kin ga lokaci fa, 11 saura." Anti Lare bata ce da ita komai ba ta nufi ƙofa. Da yake sai ka ɗan fita wata ƙofa kafin ta sada ka da babbar ƙofar falon. Tana buɗewa Mu'azzam ya gaishe ta yana sinne kai. Anti Larai ta amsa tana murmushi. "In ce dai ka shirya amsar kwairi ko? Dan mutuniyar taka ta shaƙa da yawa." Ta faɗi tana kuma murmusawa. Shi ma ya ɗan murmusa kaɗan.
Kafin ya ce, "Ai ina da mataimaka, na san zaki min kwaba, anti." Anti Lare ta ce, "A sosai ma zan maka kwaba. Mu ai 'yan Abuja style ne, babu ruwanmu. Ka saki jikinka, surukarka ta jima da yin bacci." Murmushi ya kuma mata yana mata godiya kafin ta yi masa iso zuwa cikin falon. Sadiya da ke zaune falon sanye da pajamas cotton mai laushin gaske, wanda ya tsaya daidai kwanjinta. Ƙafafunta sake cikin takalmi mai laushi irin mai sukuf ɗin nan kalar peach, kamar yadda rigar baccinta take, mai hoton katun daga fuskar riga. Kanta na yana da siririn mayafi wanda bai rufe su mata gaba ɗaya ba, kana iya ganin jelar manya-manyan kalbar da ke kanta. Ai bata san sanda ta miƙe zaune daga kishingiɗan da take ba, tana dariyar kallon da take a TV. Cak ta tsaya da abin da take sanda ta ji sallamarsa. Anti Lare na gaba yana biye da ita. Sadiya ta kasa rufe baki saboda mamaki. Bata daga hayyacinta ba ta ji murya Anti Lare tana masa sallama, alamun za ta shiga ta kwanta. Lokaci guda tana sanar da Sadiya ta riga ta gama shirya abinci a kicin, ta je ta zubo wa mijinta. Rufe ƙofar da ya raba korido ɗin da falon da Anti Lare ta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta ɗago idanuwanta tana dubansa daga can gefe inda yake tsaye. Yana sanye cikin black T-shirt mai V-neck mara nauyi, sai wando ruwan toka. Bata san ko dan kwanaki 2 ne da suka yi ba su ga juna ba, yasa ta hango wani abu tattare da shi mai kama da rama. Duk da ta yi kewarsa sosai, hakan bai sa ta fasa janye idanunta daga barin kallonsa ba, wanda shi ma ɗin ita yake kallo, irin kallon na na yi kewarki sosai. Tana jin sanda ya soma takowa a hankali, amma bata dubi inda yake ba, fuska tana duba wani ɓangaren daban. Ya ƙaraso ya zauna a gefen ta haɗi da tsare ta da idanu, ko za ta yi masa magana, amma shiru bata jiyo ba balle ma ta dubi inda yake. Ya murmusa a hankali yana mai girgiza kai kaɗan. Ranki ya daɗe, ba gaisuwa ne? Har sannan murmushi bai bar kan fuskarsa ba. Shiru kamar ba za ta tanka shi ba, don har ya cire ran ba za ta yi mai magana ba. Sanin matsayin girmansa a wajenta ya sa ta gaishe shi a hankali, murya can ƙasa. Ya amsa da murmushin dai, ganin har lokacin bata juyo ta dubi inda yake ba. Ya matso kusa da ita, da yake kujerar mai L ce. Za ta janye jikinta ta ji ya kamo ta ta baya ya riƙe ta tsam a jikinsa, wanda hakan ya hana ta janyewa. Ƙwallar da take ta ƙoƙarin dannewa suka shiga gangaro mata, jin yadda ya kifa kansa akan wuyanta. Ya limshe idanuwansa yana shaƙar ƙamshin da ya kewa. Na yi matuƙar kewarki, beautiful. Ba za ki gane yadda nake tsananin buƙatar ki ba yanzu. Idanunsa a limshe, kansa na kan wuyanta yake maganganun cikin wata irin siga mai kama da raɗa. Takaici ya kuma cika ta, wato buƙatar ta yake shine ya kwaso ƙafafu ya nemi inda take. Ta yi ƙoƙarin tattaro ƙarfinta don ta ture shi, amma sai ta kasa. Hawaye suka ci gaba da zarya akan fuskarta. Ni ka sake ni, kuma don Allah ka tashi ka tafi, ka koma inda ka fito. Ta yi magana cikin rawar murya irin ta mai kuka. Buɗe limsassun idanunsa ya tsab ya ɗora su a kanta. Har yanzu fushin ake da ni ne? Duk da na baki tazara ki sako? Ya yi magana yana ƙoƙarin janyo yatsun hannayenta. Ta yi saurin janyewa tana dubansa kaɗan. Sai kuma ta girgiza kai ta ce, ni ko baka zo ba ma ba zan damu ba. Ya murmusa kaɗan kafin ya ce, yau na ga faɗan ƙarfin hali. Ni wai laifin me nayi ne ake ta hukunta na haka? Na zata da na baki tazara zaki sako kuma ki yi kewata? Wai dan Allah me na yi ne? Ta galla masa harara kafin ta ce, au, idan ka min laifi tazara ya kamata ka bani? Yadda ta yi magana bakinta a ture cikin shagwaba sai ta so ta bashi dariya, amma ya ƙoƙarin dannewa. Ya kuma matsowa kusa da ita ya shigar da ita jikinsa. Sai tunkunan ta murya a hankali ya ce, na ɗauka haka kike buƙata, beautiful. Ina nufin tazara. Kin yi kewata? Ya faɗi cikin wata irin siga. Tana jin fitar numfashinsa yana ratsa cikin kunnenta har zuwa ƙwaƙwalwarta. Ta yi saurin tattaro ƙarfinta ta yi ƙoƙarin ture shi, amma sai ta ji ya saki ‘yar ƙara kaɗan yana dafe kafaɗarsa yana tamke idanu. A ɗan tsorace take duban shi tana faɗin, na shiga uku. Me ke faruwa? Lafiya kake? Hankalinta duk ya tashi. Ɗaga tafin hannunsa da za ta yi sai ta ga alamun jini. Ta dafe bakinta da tafin hannayenta. Sai yanzu ta ji kuka na gaske na zuwa mata. Ta kai hannunta da ke rawa ta riƙo nashi tana faɗin, jini. Me ya same ka? Ina ka ji ciwo? In gani, yaushe wannan ya faru? Yadda duk ta firgice sa Mu'azzam ya zuru yana kallon fuskarta, ga hawaye yana zubo mata. Yayin da take ci gaba da furta, me ya same ka? Baka sanar da ni ba. Ka ji ciwo ne? Saurin tallafawa ɓata da ɗaya hannun nasa kafin ya ce, beautiful, ba komai, ba wani abu ba ne. Ok? Ɗan ciwo ne kawai. Kin ji ko? Ta yi shiru tana kallon kafaɗar tasa, da yake ma baƙar riga ce shi sa jinin bai fito sosai ba. Ya ci gaba da faɗin, an harbe ni ne, amma da sauƙi. Ta kuma dafe baki tana zaro idanu. Harbi fa ka ce, shi ne kake cewa babu komai?
Mu je asibiti a sake duba ka. Ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Amma sai ya kamo ta ya zauna da ita kusa da shi yana faɗin, "Relax, beautiful. A aiki irin nawa na saba da hakan. Ki daina damuwa, kin ji?" Ta yi masa ƙuri tana duban sa da idanunta wanda har lokacin akwai hawaye a ciki. Sai kuma ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba a sabo da bindiga. Ni dai gaskiya ina tsoron wannan aikin naka. Kullum kuna cikin haɗari?" Ta yi magana kamar za ta saki wani kukan. A cikin ransa ya ji daɗin yadda ta nuna damuwarta a kansa. Ya ɗan janyo ta zuwa ɓangaren jikinsa kaɗan yana sarƙe hannayensu. A hankali yake furta, "Zan kiyaye nan gaba. Kar ki damu. Allah zai ci gaba da karewa, kin ji ko?" Ta ɗan ɗago tana dubansa, sai kuma ta sadda kanta kaɗan. Ganin ta ɗan sako daga fushin ya sumbaci kuncinta ya ce, "Aha, ina sauraron ki. Mu yi magana a kanmu." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "I'm sorry. Duk da ban san laifin da na aikata ba ake fushi da ni." Ta ɗan ɗago kanta kaɗan tana jefa masa wani kallo kafin ta ce, "Ba ma dole ka ce baka sani ba, tunda ni baka saurari ka ji daga ɓangare na ba. Magana kawai matarka ta faɗa maka amma ka hau kai ka zauna. Kuma ko shari'a za a yi sai an ji daga kowane ɓangare. Kai ai jami'in tsaro ne, ka san haka." Muryarta ta soma rawa. "Kuma wallahi Allah shine shaidata. Ni babu abin da na mata. Ni ban mata komai ba. Ita ta zo ta ce a kira ni." Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Bai ce komai ba, sai kawai ya kwanto da ita a jikinsa yana lallashi. Sai a lokacin ya fahimci dalilin fushin. Ya ci gaba da shafa kanta a hankali yana furta, "Dama akan wannan ne? To ki yi haƙuri, ba zai sake faruwa ba. Ya kamata a ce na saurare ki, na sani. Amma lokacin na yi zaton Safina tana cikin ciwo ne, shi yasa na kula da ita. Saboda haɗarin da ke tattare da cikin da take ɗauke da shi." Sadiya ta katse shi da faɗin, "Amma ai tun kafin rana ka fice babu wani bayani. Da ka dawo ma baka duba ni ba, sai kawai ka je kai kwanciyarka. Kuma da safe ma kai ficewarka abinka. Baka kyauta min ba." Ya murmusa kaɗan, ya ce, "Ashe haka aka damu da ni?" Ta makale ka faɗa ba tare da ta ce komai ba. Ya kuma murmusa yana saka yatsunsa a cikin nata. "Kaina bisa wuyana, amin afuwa. Ranki ya daɗe, da na dana ta ɗakin yi bacci sai na ƙyale ki saboda bana son tashe ki. Kuma ina da aiki da yawa. Da safe ma kafin ki tashi na fice." Yanzu ma katse shi ta da faɗin, "Amma ai na kira ka a daren kai ta rejecting." Wannan karan ɗagowa ya dube ta, sai kuma ya girgiza kai ya ce, "Ban ga kiranki ba, kuma ke ma kin san ba zan taɓa rejecting ɗin kiranki ba. Amma wait, na fita na bar wayata a mota tare da Safina, sannan ko da na dawo a ƙasan kujera na tsinci wayar." Ya ɗan dafe kansa kaɗan yana girgizawa. Ya san ba zai wuce aikin Safina ba. Ya ɗan furzar da huci kaɗan kafin ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Yanzu dai komai ya wuce. Ki yi haƙuri. Ya kike? Ya bebi na?" Ya ƙara shi yana kai hannunsa kan shafaffen cikinta. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta cike da jin kunya kafin ta ce, "Muna lafiya. Ya Safina da nata jikin?" Take ta ga fuskar shi ta canza, sai ta ji jikinta ya sanyi. Bata sani ba ko bai kamata ta tambaya ba ne. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Ni da Safina ba ma tare, kuma ba ta da ciki a halin yanzu." Jikin Sadiya ya ƙara yin sanyi, sai ta ji babu daɗi. Ba tana da ciki ba? Me ya faru? Ya yi shiru yana daidaita zamansa. Tana da shi, kafin Momi ta cire shi. Kirjinta ya buga. Ta girgiza kai cikin rashin fahimta tana dubansa. Lokaci guda ya ci gaba da jinjina kai yana faɗin, "Momi ta bata ƙwayoyin zubar da ciki a kan idona. A cewarta, wai fansar duk abubuwan da na yi musu ne ita da Safina, musamman ga Safina. Aurenki da ne ba tare da saninsu ba, tarewar da kika yi a gidan Safina kafin ita, da kuma sakin da na yi mata a gaban Momi. Shi yasa ta zaɓi ta kashe min ɗa a kan idona." Ƙwalla suka ciko idon Sadiya, kallon mijin nata take cike da tausayawa. "I'm sorry, don Allah kai haƙuri. Ban san duk ka fuskanci waɗannan abubuwan ba. Laifina ne da ka rasa ɗanka, saboda shiga rayuwarka da nai, shi yasa Momi ta maka duk waɗannan abun." Saurin dakatar da ita yana mai girgiza kai. "No, kar ki ɗora kanki laifi, ba saboda ke Momi ta yi min haka ba. Dama ta jima da ƙudurin hakan a zuciyarta. Duk kulawa da take ba mu a baya na ƙarya ne, sai kwanan nan na fahimci hakan." Allah sarki Safina. Gaskiya duk ita aka cuta a cikin wannan al'amari. Sadiya dai fushi ya ƙare tun daga Ma'azam ya zo. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.